What's up, curious guys? Gaskiya game da kimiyya kashi na 38. Ko kusan cewa idan ka sake iskar butane da ake samu a cikin lighter ba tare da ka kunna lighter ma, za ka yi amfani da ɗayan lighter wanda wuta yake abu ne ka kunna ɗayan lighter in har dai wannan gas na butane din ya ci gaba da fitowa. Sannan kuma za ka iya ƙara yin haka bayan ka saka barrier kamar metal mesh, kamar irin rariya haka na karfe, za ka iya wato ainihin sakawa a saman wannan butane da yake fita ne, sai ka yi amfani da wani lighter da yake da wuta ka kunna wannan butane ɗin. Su wutan nan zai kunnu, amma fa wutan nan zai kasance a saman wannan mesh ne, ma'ana a saman wannan raga ko kuma ce rariya na karfe ne, ba tare da ya zo ya haɗu da bakin daga inda wannan gas na butane yake fitowa ba. Ko ka dan ba da wani tazara tsakanin su, za a ga wutan nan yana saman wannan mesh ne ba tare da ya kama bakin wannan lighter kuma abun da ya fitar da wannan butane din ba. Saboda shi wannan metal mesh yana amfani a matsayin heat sink wanda yake cooling temperature, ma'ana yake rage yanayin da bare kai wanda wuta ya kamata ya kama ba, ma'ana ignition temperature ba. Sannan kuma wannan ya bayyana wannan principle of Darby wanda masu haƙan kogo, musamman ma na ma'adinan kasa da yake ana samun gas a kasa, suke amfani da shi, saboda idan suna amfani da fitila da yake amfani da wuta, kar ya zo ya kama idan suka haɓo wani gas ɗin wanda haka zai sa ya ƙona su a raye. Saboda haka ne suke amfani da wannan fitila da yake da wannan raga ɗin. Bai hana haske da suke so su kalla ba, amma kuma zai hana wannan wutan ya fita ya je ya kama duk wani surrounding gas. Ko kusa cewa wannan acrylic rod ɗin, idan ka haska laser ta ɓangare guda ɗaya, zai bi ta cikin wannan acrylic rod ɗin, sannan kuma ya iya fitowa mata ɗayan ɓangaren. Sannan kuma wannan yana amfani ko a bisa da fiber optic cable ne. Sannan kuma zai saka wannan acrylic rod ɗin gaba ɗaya ya kasance wato yana haske. Ko kusan cewa idan ka ɗauki paper clip ko kuma ce office clip, sai ka lankwasa shi kamar haka guda biyu, ka saka a kowane gefen battery, musamman ma idan ka yi amfani da AA battery, sannan kuma sai ka manne shi da gum, ka ajiye shi a inda zai tsaya jack. Sannan kuma ka ɗauki copper wire, sai ka nannaɗe shi kamar haka, saboda ka tabbatar da cewa wannan naɗin ya zauna mai kyau. Za ka iya ƙara nannaɗe shi a jikin shi, sannan kuma ka miƙar da kowane ɓangare. Idan ka yi mai kyau, zai kasance wani abu ne kamar haka. Bayan nan kuma sai ka nemi sandpaper, sannan ka goge ɓangare ɗaya kawai, ma'ana ka fafe ɓangare ɗaya. Bayan ɓangare ɗayan zai kasance wato a fafe, in ka juya ta ɗaya ɓangaren kuma zai kasance ba a fafe ba. Idan ka ɗauko magnet ka yi stacking nasu, ma'ana ka jejjera su, sai ka ajiye shi a saman wannan battery ɗin. Bayan ka jona wannan copper wire ɗin, to za ka iya sa wannan abun ya fara juyawa, ma'ana za ka iya creating na electric motor da na yi bayani a video na na baya. Abun da ya sa ya fara wanuwa shine a hakan da ka yi ka gyara wato electromagnetic, saboda ɓangare ɗaya kana kallon wannan enamel ɗin saboda ka fafe shi, ɓangare ɗaya kuma kasance ba wannan enamel ɗin. Ma'ana idan ya juya juyin farko, ƙarfe da zai taɓa nan wannan wanda ka gyara da wannan office pick da yake taɓa jikin battery ɗin zai kasance ya complete na circuit, ma'ana ya kawo wutar lantarki a jikin wannan copper ɗin. Ɗaya ɓangaren kuma wanda baka fafe ba zai kasance ya yanke wannan wutar lantarki ne. To haka zai ci gaba da wainuwa yana gyara electromagnetic, wanda wancan electromagnetic kuma yana so ya align, ma'ana yana so ya daidaitu da wannan magnet ɗin da yake kasa, wannan magnet ɗin da kai stacking, wannan neodymium magnet ɗin da kai stacking nashi a kasa ne, yana so ya daidaitu, wanda haka zai saka ya dinga canja wannan north pole da south pole, north pole da south pole ne. Na sai idan ka kalli video na electric motor zaka fahimci abin da nake faɗa. Sannan kuma kuna gani da ya ɗauka ma ya zama more stable saboda baya girgiza da yawa a hannun shi, wanda haka ma ya saka abun ya fara wainuwa ma da sauri. Ko kun san cewa idan ka ɗauki bimetallic strip sannan kuma ka bashi wuta ɓangare ɗaya, zai ba lankwasuwa ta ɗaya ɓangaren ne? Kai ba ma haka ba, ko ta ina ka bashi wuta zai lankwasu ne ta ɓangare ɗaya kawai. Wannan ya kasance ne saboda shi wannan bimetallic strip ɗin an gyara shi ne da karafa daban-daban guda biyu, wanda kuma wannan karafan sun bambanta a heat expansion nasu, ma'ana sun bambanta a yanda suke miƙewa ko suke lankwashewa ma wuta. Wanda kamar misali a ce ka kawo aluminum ne da iron, wani ne zai fara narkewa? Na san masu aikin gwangwan sun san cewa aluminum ne zai fara narkewa saboda suna da wannan different melting point da dai sauransu. So haka ne. Sannan kuma ko ka san idan ka saka shi a firiji yayi sanyi zai fara lankwashewa ta ɗayan ɓangaren ne? Wannan halau ya kasance ne saboda wannan karafa guda biyu da aka gyara wannan metallic alloy da shi ne suna wato ainihin shrinking by different amount ne, ma'ana suna wato ainihin matsa kansu ne daban-daban saboda karafa daban-daban ne ya gyara wannan. Shegiya kimiyya, bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.